Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. Farko ga kanin labaran. Gwamnatin Najeriya ta fara gina rigar Fulani a ƙasar. Sojojin Najeriya sun hallaka 'yan bindiga takwas tare da kame guda 17 daga cikinsu. Shugaban ƙasar Ghana ya ce ba su da wata manufa ta ƙin jinin 'yan ƙasar Afirka. Kanin labaran kenan, yanzu za mu shiga cikin labaran. A yau muna Asabar 26 ga watan 10 shekara ta 1440 bayan hijira, wanda ya yi daidai da 29 ga watan 6 shekara ta 2019 miladiya. Gwamnatin Najeriya ta fara gina rigar Fulani a jihohin Kaduna, Taraba, Filato da Adamawa. A wani binciken bin kwakwafi da jaridar Punch ta wallafa, ta ce an fara gina rigar a jihohin, sai dai shirin da gwamnatin ta yi ta ce za a gina rigar Fulanin a jihohi 11 na faɗin Najeriya, ciki har da Sokoto da Zamfara da sauran jihohin da ke fama da faɗar Fulani da manoma. Gwamnatin dai ta shirya yin hakan ne da nufin magance rikicin makiyaya da manoma a faɗin ƙasar. Kamfanin sarrafa kayan gona a Najeriya, Askas, sun kulle yarjejeniya da kamfanin Secure da ke ƙasar Denmark don samar da injinan sarrafa kayan gona cikin sauƙi. Wakilin kamfanin Secured, Mr. Eric, ya ce sun zo ne don bunƙasa harkar kayan gona a jihohi 19 da ke arewacin Najeriya. Abdulaziz Abba shine shugaban kamfanin Askas, wanda tsohon manaja ne a kamfanin Kasko, ya ce sun san kamfanin Secure sama da shekara 30 kuma suna maraba da sabbin kayan aikin sarrafa kayan gona da za su kawo, wanda manya da ƙananan manoma za su amfana.
Cap da yawa, saboda na farko dai yanzu dai kowa ya san yadda gwamnatoci na tarayya da jihohi suka ba noma muhimmanci. Kowa kuma ya ga yadda mutane suka ɗauki noma hannu biyu. Yin wannan zai sa kayan amfanin gona ya bunƙasa. Amfanin gona in aka yi shi ba a sarrafa shi yadda za a yi abin nan ba, to za a yi asara da yawa. Wayannan injina da suke da su, kamar yadda na ce, akwai na casa, akwai na surfe, akwai na niƙa. To idan manomi ya yi, maimakon ya je ya kai masara misali ya je ya siyar a kasuwa, to sai ya gyara ta, ya casa ta, ya niƙa ta, ya surfa ta, ya niƙa ta, wataƙila ma ya sa a cikin buhu ya ɗinke ya siyar, ta fi daraja.
Shugaban masu niƙa a jihar Kano, Alhaji Ado Muhammad, ya shawarci kamfanin da ya yi duba na tsanaki duba ga ƙarancin wutar lantarki da ake fama da ita a Najeriya. Da yawa daga cikin masu ruwa da tsaki a harkar ne suka halarci taron wanda ya gudana a wani ɗakin taro da ke jihar Kano, Najeriya. Sojojin Najeriya sun ce sun hallaka 'yan bindiga takwas tare da kama mutum 17 da ke alaƙa da su. Kwamandan soji a jihar Sokoto, Hakim Autiki, shine ya bayyana hakan, yana mai cewar tawagar sojojin Operation Harbin Kunama kashi na uku sun samu nasarar hallaka 'yan bindiga a wani samame da suka kai yau Asabar 29 ga watan 6 shekara ta 2019. Ya ce sojojin sun lalata baburan hawa guda 25 mallakin 'yan bindigar, kuma wannan somin taɓi ne har sai sun ga mutanen da aka raba da matsugunansu sun koma suna rayuwa cikin kwanciyar hankali, a cewarsa. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukanmu na yanar gizo, wato matashiya.com, ko kuma a shafinmu na sada zumunta Mujallar Matashiya a Facebook, Matashiyar Mujalla a Twitter, ko kuma ku bayyana ra'ayinku ko ba da shawara akan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe.
Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinƙa zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinƙa zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Assalamu alaikum, muna gabatar muku da katafaren gidan renon kajin Nana Farm wanda babu kamar sa a Afirka. Don haka sai ku biyo mu domin ku kashe ƙwarƙwatan idanunku. A halin yanzu muna cikin katafaren gidan kajin gonan Nana Farm, inda ake renon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar renon kaji. Gidan gonan Nana Farm muna renon kaji zuwa makonni 14, 15, 16. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu da abinci mai tsafta da rai da lafiya. Kuna siya babu jimawa za su fara yi muku kwai a kullum. Muna da gonar da muke samar da kwai kamar yadda kuke gani, wanda muke sayarwa 'yan kasuwa masu hada-hada na gida da na waje. Idan kuna da buƙatar renon kajinku, mun ware katafaren gidan kajin gona domin renon kajinku ko da sun kai 200,000 ne. Za ku iya samun mu a garin Sarauniya a hanyar Dawakin Tofa a garin Kano, ko kuma lamba 08034082006 ko kuma 08099630363. Idan kuma kuna buƙatar kwai za ku iya tuntuɓar mu a lamba kamar haka: 07068228662. Kar ku manta, gidan gonar Nana Farm ba ma zulaƙin kwanakin renon kajinmu. Sannan muna da ƙwararrun likitoci domin kula da kajinmu.
To barkanmu da dawowa. Mai martaba Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya sauke wani limamin masallacin Juma'a a garin Kano. An tuɓe limamin masallacin Juma'an ne bisa ya zargin yin sallar Idi a rana ta biyu bayan da aka yi sallar Idi a Kano. Sarkin ya ba da umarnin tuɓe limamin masallacin Juma'ar Limawa da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a Kanon Najeriya. Malam Salihu Garba Muhammad shine limamin da aka tuɓe, ya ce ya yi sallar Idin ne bayan da ya ga jinjirin watan Shawwal da idanunsa. Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya ce limamin ya taɓa aikata wannan laifi a baya inda aka gargaɗe shi, sai dai kuma ya kuma maimaita laifin a wannan karan. Sannan ya ce hakan ya saba da tsarin masarautar Kano. Shugaban ƙasar Ghana Akufo Addo ya ce ba su da matsala da sauran 'yan ƙasashen Afirka da ke rayuwa da kasuwanci a ƙasar. Shugaba Akufo ya bayyana hakan ne yayin ganawa da ambasadan ƙasar Cote d'Ivoire a ƙasar Ghana. Ya ce ba su da wata manufa ga 'yan ƙasashen yankin Afirka illa kawai idan suka shigo ƙasar su kasance masu bin doka da oda a ƙasar. Sannan ya ce suna maraba da dukkanin mutane waɗanda ke sha'awar shiga ƙasar don yin kasuwanci da ma wata alaƙa muddin za su bi dokokin ƙasar. Sai labarin wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta kai wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin ƙalubale ta Najeriya. Domin ci gaban labarin tare da sauran labarin wasanni ga Bashir Muhammad.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta samu nasarar kaiwa ga wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin ƙalubale na Najeriya, a inda ƙungiyar ta Pillars ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akala Sunday da ci 4-0. A yanzu ƙungiyar za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Calabar Rivers a wasan kusa da na ƙarshe na gasar. Ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid wato Antoine Griezmann na dab da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ɗan wasan mai shekara 27 ya ɗauki aniyar barin ƙungiyar Atletico Madrid tun ƙarshen kakar wasan da ta gabata. Ana sa ran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta biya kuɗi fam miliyan 107 a makon da za mu shiga.
To da labarin wasannin ne muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci, amma kafin mai sallama ga kanin labaran. Gwamnatin Najeriya ta fara gina rigar Fulani a Najeriya. Sojojin Najeriya sun hallaka 'yan bindiga 8 tare da kame mutum 17. Shugaban ƙasar Ghana ya ce ba su da manufa ta Ƙin jinin 'yan ƙasashen Afirka. A madadin wanda ya kula da na'ura, Ahmad Haisan Buhari, ni da na gabatar, Abubakar Murtala Ibrahim, nake cewa sai an jima.